Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 21 ga watan Afrilun 2015 ne gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe makarantar marayun Boko Haram. Gwamnatin jihar Kano ce ta buɗe makarantar saboda tallafa ƙananan yara daga jihohin Borno da Yobe da Adamawa waɗanda rikicin Boko Haram ya hallaka iyayensu. A bikin buɗe makarantar, Gwamna Kwankwaso ya ce makarantar za ta ba da horo ne ga marayu 100 'yan shekaru 5 zuwa 6. Ya ce makarantar ta kwana ce, kuma gwamnatin jihar Kano ce za ta ɗauki nauyin karantarwar, tarbiyyantarwa, ciyarwa, tufatarwa, kula da lafiya tare da ba su makwanci kyauta. A nata jawabin, kwamishiniyar mata ta jihar Borno, Fanta Shehu, ta ce ko gwamnatin tarayya ba ta yi musu abin da gwamnatin Kano ta yi musu ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.